Taslim kashi na 16, bi ma'ana lalata. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, mun dakata ne daidai inda akan wani benci suka zauna. Abba ya kalli Umma da ta sunkuyar da kai. Maryam, ashe dama Taslim aure take so amma ba mu taɓa sani ba. A matsayinki na mahaifiyarta ya kamata a ce kin gano hakan tunda ke kike zama da su. Alhaji, ta ya za a yi na gane? Ka san Taslim da zurfin ciki. To a dai bar zancen. Abba ya ce tunda mun gane matsalarta. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kin ce akwai mai zuwa gurin ta ko? Eh, akwai. Ya sunan shi? Sunansa Izuddin. To babu laifi. Yanzu in mun koma gida kya faɗa wa Taslim ɗin ta ce mishi ya je ya samu babba. Babba yayan su abban su Taslim ne da zancen auren. Kin san aikin da yake ne? Eh, ɗan kasuwa ne. To shi kenan. Ya turo manyansa don wallahi na tsorata. Idan Taslim mai kunya da ƙauyaci za ta iya buɗe baki ta ce tana son aure, lallai a matse take. Saboda haka da wuri nake so a yi musu aure. Ni ko ƙarshen watan nan ma ni na riga da na shirya, a shirye nake. Ke har da ma Fatima ita ma ta fito da wanda ma take so kawai. Na haɗa su na huta tunda da duk gado suka yi a wajen ki. Ɗaure fuska Umma ta yi, ka ji ka da wani zance. Suka gado ka dai. Dariya Abba ya to na ji, tashi mu tafi. Ina mota ina jiran ku. Tashi ta nufi ɗaki. Taslim da tunda suka bar ɗakin ta rufe idanuwa tana tunanin yadda za ta ƙara haɗa idanuwa da su Umma. Sai yanzu ta ƙara jin kunyar abin da ta faɗa. Har su Fatima suka shigo suka haɗa shayi, bata ɗago kai ta kalle su ba. Suka haɗa mata nata suka bata. Su kuma suna cin abincinsu suna hira ƙasa-ƙasa. A haka Umma ta shigo ta same su. Tana lura da yadda Taslim ɗin take a takure, ta san kunya take ji na maganan da ta yi. Taslim ƙara sun koyar da kanta ta yi sosai da ta ji an buɗe ƙofa don ta san su Umma ne suka shigo. Zama ta yi a gefen Taslim ta riƙo hannunta. Taslim, ki kwantar da hankalinki kin ji? Za mu yi miki abun da kike so. Laifina ne tun farko da ban taɓa lura da halin da kike ciki ba. Mun yi magana da abbanku ya ce ki ce wa Izuddin ɗin ya turo manyansa su je su samu babba na kundila a yi magana. Tun da dama ke yake jira ki gama makaranta, yanzu dai kan sai ki sanar da shi matsayin da aka ce. Na san zai ji daɗin news ɗin nan ko? Ta ce tana murmushi, don abbanku next month yake so ma a yi bikin. Tun da Umma ta fara magana Taslim ta ji wani farin ciki ya mamaye ta, wanda hakan ya gaza ɓoyuwa a fuskarta. A ranta kuma tana tunanin matsalarta ya zo ƙarshe tunda dai Abba ya yarda ta yi aure yanzu. In dai da gaske Elbrahim yake da ya shawo kan Izuddin, ba wai ƙarya ya mata ba, to tabbas tana cikin farin ciki. Ta san Izuddin sai ya fi kowa farin cikin wannan labari in suna tare. Ba shi da zancen da ya wuce ta auren su, da za a ba shi dama ya aure ta da dai sauransu. Ɗagowa ta yi ta ce to Umma zan gaya mishi. Yawwa, ki sha tiɗin kar ya huce kin ji? Mu tattara mu tafi gida an sallame mu. Fatima tashi ta yi ta har haɗa kayan nan dan abbanku yana waje yana jiran mu, ki da sauri kin ji? To Umma. Tashi suka yi ga baki ɗayansu suka fara ɗaukan duk abin da ya kamata su ɗauka a cikin asibiti. Mashida ta ja hannun Fatima suka tafi waje a lokacin. Habibati, anya zan iya jiran Izuddin kuwa? Gashi tafiya za ku yi, ku bar ni ni kaɗai. A Afrin, kin san yadda za a yi, ki kira shi yanzu ki ce masa an sallame mu, ke za ki wuce gida, ki ji me zai ce miki. Kiransa Mashida ta yi ta saka a handsfree sai hararar wayar take. Fatima kuwa sai kunshe dariya da ta taho mata a lokacin take. Ɗagawa yayi, "Hi, baby na, kamar kin san mafarkinki nake yanzu kika tashe ni." Wani uban harara ta makawa wayar. Za ta buɗe baki ta yi magana, Fatima ta yi saurin ƙwace wayar ta kashe. Haba friend, na ga alama kina nema ki ruguza mana plan ɗin mu ko? Dan Allah ki saisaita kanki dan Allah. Kiransa ne ya shigo wayar, please ki ɗaga ki yaudare shi please dan Allah kin ji? Ɗagawa ta ta ƙara sawa a handsfree. Sorry sweetheart, ashe ba kuɗi a wayar shine yasa ya katse. It's okay darling. Mantawa na yi ban sa miki kati ba jiya. Sorry for that. Mafarkinki nake kika tashe ni yanzu wallahi. Gaskiya baby na na ƙagu na aure ki dan. Gaskiya san da nake miki ya wuce tunaninki. Ɗan iska shege, Mashida ta ce a hankali a cikin zuciyarta. Me kika ce?
Ni ma na ƙagu in ga mun yi aure, ta maimaita masa. Amma dama kiran ka ma nan in ce maka ma an sallame mu fa, yanzu za mu wuce gida. Miƙewa ya da sauri daga kwancen da yake. So early haka? Baby, yanzu nake shirin in yi wanka fa in taho. Kinga bai kamata a ce ban duba yayarmu ba, please dan Allah ku jira ni. Ya ce hankalinsa a tashe, don yadda ya ci alwashin ya ɗan shana da Mashida yau, don kwana yayi yana mafarkinta. Haba, kar ka damu, an jima in ka zo gida sai in raka ka ka duba ta. Jin abun da ta ce ne yasa ya saki ajiyan zuciya, don ya san in dai za su fita ɗin zai samu abun da yake so. Okay sweetheart, if you say so, an jima za mu je. Okay, to sai mun yi waya. Ta kashe wayar, shege ɗan akuya. Sai na ma ci ƙaniyanka tsinanne, na ga ta iskancinka sai na yanke kaciyarka. Fatima ƙyalƙyalewa ta yi da dariya. Wai wa ya ga kin yi wa Izuddin kaciya? Ai dan ma baki san ma yadda nake ji ba ne wallahi. Da zan gan shi a gabana wallahi tsab zan iya kashe shi. It's okay friend, I know how you feel. Yanzu dai ka anjima in ya zo ki saki jiki kawai da shi, kin ji? Don Allah kar ki nuna wani abu da zai gane akwai damuwa. Don Allah kin ji? Please kar ki bari don Allah ya gane shirinmu. Kin ji ko? In ya so in ya zo sai ki san dabarar da zaki ki hana shi zuwa. Kin ga by then na gama plan ɗina. Na kuma gaya wa Aunty Taslim komai da komai, ba zan taɓa ɓoye mata ba. Kin ji? Dan Allah. Ba kya ganin in kika gaya wa Aunty Taslim zuciyarta za ta iya bugawa? Ba wani bugawa. Na san yadda zan tare ta da zancen. Zan yi mata bayani yadda za ta fahimta. Habibati, wallahi ba na son Izuddin ya zo gidanmu. Dan in ya zo, dole in ya zo sai ya taɓa ni. Shu'umi ne na gaske. Dafa ta Fatima ce, please friend, haƙuri zaki iya yau dai kafin nan na kammala mission ɗina, kin ji? Fatima, yanzu don wulaƙanci ki je ki kwashe kaya kika fito ki kai boot, amma abban ku na jiran mu kin zauna kina ta shirme. Shine ma kika zo kika tsaya ma kuna ta hira, wai ba kwa gajiya da zance ne kukan? Ina ce na ga tare jiya kuka kwana jiya. Umma ta faɗa tana ƙarasawa inda suke. Yi haƙuri Umma, wallahi yanzu nake son na kwaso. Ta tafi ɗaki ta ɗebo ledoji da basket ta fito ta same su a tsaye. Mu tafi to. Amma Mashida, bin mu zaki ko? An jima sai ki tafi gida. A'a Umma, yanzu zan kira direba ya zo ya ɗauke ni. Na kira umman taki ma ai na faɗa mata an jima zan sa a kai ki. To Umma, waya ku wuce mu tafi. Suka ɗunguma suka hau motar suka tafi a tare. A ƙofar gida Abba ya sauke su, shi kuma ya wuce wajen aiki. A ɗakin su suka yada zango, Umma ita kuma ta yi ɓangaren ta. Taslim zama ta yi a doguwar kujera da ke bakin ɗakin tana ta kwaɗa wa Izuddin kira, amma busy yake nuna mata a wayar. Kiran Ibrahim ne ta yi don ta ji ya aka yi har yanzu ma wayar Izuddin in ta kira ake ce mata busy. Bugu ɗaya ya ɗauka. Sallama ya mata ta amsa, suka gaisa. Kin gani na kusa ƙarasowa asibitin yanzu haka. La, an sallame mu fa. Yanzu nan ma muka ƙaraso gida. Okay, to bari na ƙaraso gidan. Ai ba nisa daga asibitin. Okay, to shikenan, sai ka ƙaraso. Lumshe idanuwa tai tana tunanin yanzu rabonta da Izuddin wajen kwana 3 kenan bata sanya shi a idanuwanta ba. Fatima kuwa tana lura da duk wani motsin Taslim. Sayin ta yi wa Mashida da ta ba su guri. Miƙewa ta yi, Habibati, bari in je falo in yi kallo. To, ni ma gani nan zuwa. Ta fita daga ɗakin. Fatima kusa da Taslim ta je ta zauna. Anti Taslim, ya dai na ga kin yi shuka kamar mai tunani? Kin san fa likita ya ce ki rage tunani. Babu wani amfani da zai miki sai ya ƙara cutar da ke. A'a sister, ba tunani nake ba. Ina mamakin yadda aka yi bana samun Izuddin a waya. Jiya da ya zo ma ya daɗe ne? Da kin sani ma kin tashe ni wallahi lokacin da ya zo. Shiru Fatima tai tana tausayinta don ta san she is blindly in love. Anya zan iya gaya mata kuwa? Ji ta yi ɗaya zuciyarta ta ce, ki faɗa mata kawai a wuce wurin. Anti Taslim, na yi miki laifi fa. Laifi kuma na me? Izuddin bai zo ba, ƙarya kawai ne miki don hankalinki ya kwanta. Gabanta ne ya ba da wani ras. Me yasa kika min ƙarya to? Ba na son hankalinki ya tashi shi yasa. Shiru ta yi, hawaye na zubo mata. Yanzu ashe haɗa baki kuka yi da ke da Ibrahim, Izuddin bai zo ya duba ni ba? Eh anti, shi ya ce kar na ce miki bai zo ba. Sister, taimaka min dan Allah ki kira min shi a wayarki ko zai shiga. Ban san me yasa ina kiran shi a waya baya shiga ba. In na kira shi da layi na busy yake nuna min. To anti, wani irin laifi kika masa haka ma da har ma zai dinga kin ɗaga wayarki? Sai ka ce ma ba Izuddin mai bala'in son kin nan ba. Ke dai kira min shi don Allah, kin ji?
Miƙewa Fatima ta yi, ta ɗauki wayarta ta juya ta baiwa Taslim baya. Gaskiya ba zan iya kiran shi a waya ba. Me yasa? Saboda mayaudari ne, yaudarar ki yake. Miƙewa Taslim ɗin ma ta yi ta ji gaban Fatima ta sharara mata mare a lokacin. Ƙarya kike, bakin ke sare ɗanyen kashi. Insha Allahu Izuddin ba zai taɓa yaudara ta ba. Allah ba zai ba shi ikon ya yaudare ni ba. Girgiza kai kawai Fatima ta yi. Me yasa kika ce yaudara ta yake, sister? Me yasa? Me yasa kika faɗi haka? Ta cika ta da durƙusawa, ta durƙusa a gabanta ta fashe da kuka mai cin rai tana tambayar ƙanwata ta tamkar ita ce saurayin. Fatima ita ma a lokacin durƙusawa ta yi a ƙasa. Ita ma tana hawaye. Anti, saboda na san mayaudari ne, ni ganau ce ba jiyau ba. Mashida ƙawata budurwar Izuddin ce. Ya rabu da ke ne saboda ita. Cak kukan da take ya tsaya. Kina nufin Izuddin ɗina saurayin Mashida ne ƙawarki? Ƙwarai kuwa. Anti, ina zuwa. Da sauri ta je side bed ta ɗauko wayar Mashida, ta shiga gallery ta buɗe hotunan Izuddin ta miƙa wa Taslim. Jiki na rawa ta fara ganin hotunan da ɗaya bayan ɗaya tana duba su tana kallo. Akwai wanda ma tare suka ɗauka a gidan lokacin ta je gidansa. Ya yanke jiki kawai ta yi daga yanke jikinta kawai yayi a jikin hoton ya tura wa Mashida. Wayar suɓucewa kawai yayi daga hannunta saboda rawar da jikinta yake a lokacin. Ɗaukar wayar Fatima ta yi ta shiga inbox ta kuma miƙa wa Taslim ta karɓa ta fara karanta irin texts ɗin da Izuddin yake tura wa Mashida. Exactly ire-iren saƙonnin da yake tura mata kafin nan ya shawo kanta ya samu ya lalata mata rayuwa. Sakin wayar ta yi ta ɗora hannuwa a kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima, na shiga uku na lalace. Aunty Taslim, low down your voice. Kar Umma ta jiyo ki, kin ji? Toshe bakinta ta yi. Fatima, Fatima, I'm in big trouble. I'm finished. Riƙo hannuwanta Taslim ta yi. A Aunty Taslim, you are not finishing. Well, you are still alive. Keep it. Ki yi tawakkali don Allah, ki ji mai zan ce miki, don Allah kin ji, ina roƙonki. Fuske hannuwanta ta yi. Sister, Izuddin have succeeding in ruining my life. Bana da sama da ke. Izuddin ya riga da ya gama da ni, ya lalata min rayuwa, ya karɓe min abun da ba a iya siyansa a kasuwa. He took away my pride from me. Abun da kowace ke mace ke tinƙaho da shi in ta je da shi gidan mijinta, shine abun alfaharinta, shikenan ya sallami rayuwata, ya gama da ni. Abun da ke jawo respect da trust a gurin namiji, shikenan ya raba ni da shi. Fatima, mine is away. Mine is away. Ta yaya zan yi tawakkali? Ta yaya? Ta yaya za ki ce in yi haƙuri in shanye wannan abubuwa da suka faru? Wani namiji zan aura ya ga mutunci na? Ta ce tana kuka mai tsuma rai har da majina. Cak ta tsayar da kukan da take, ta yi falo da gudu. Mashida ko da ke zaune a falo duk tana jin maganar da suke, ita ma kukan ƙasa-ƙasa kawai take yi, babu dai mai rarrashin ta ne. Ji ta yi an riƙo hannuwanta, tana ɗaga kanta kawai ta ga Taslim ce, jan hannuwanta ta yi har ɗaki. Mashida, tell me something. Izuddin shi ma ya gama da ke ko? Ya lalata miki rayuwa ko? Ta ce tana girgiza kafaɗarta alamar ta gaya mata gaskiya kar ta ɓoye mata. Mashida da bata san inda zancen Taslim ɗin ya dosa ba, kasa magana ta yi. Fatima kuwa ta so wa ta yi, "Aunty, what are you saying? Dan kina cikin ɓacin rai kar ki nemi hankalinki ki rasa, kin ji?" Ta faɗi haka ne dan ma bata san ma abin da Mashidan ta san, ba ta son Mashidan ta san sirrinsu domin bata gaya mata asalin abin da ya faru tsakanin yayar tata da shi Izuddin ɗin ba. Ƙyale ni, ƙyale ni Fatima, I have nothing to hide. Mashida, an sami Izuddin ya lalata ki ko? Yanda ya lalata ni? Umman su Taslim da hayaniyar da take juyowa a ɗakin su ne yasa ta taho ɗakin da sauri sauri, jin abin da Taslim ta ce ne yasa ta yanke jiki kawai a lokacin ta faɗi. Ƙarar faɗuwa da suka jiyo a falo ne yasa suka yi falo da gudu har da tuntuɓin su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, Umma ki tashi. Taslim ta ce tana jijjiga mahaifiyarsu. Anti, Anti Taslim, ga irin ta nan. A ina ta cewa ki rage muryarki amma kin ki, yanzu kin jawo Umma ta ji me muke cewa, ta faɗa tana fashewa da kuka ita ma. Mashida wajen firij ta je da gudu ta ɗauko ruwa ta fara yayyafa wa Umma. Dogon ajiyan zuciya ta ja ta buɗe idanuwanta, nan ta fara tuna abin da ta ji Taslim na cewa an lalata mata rayuwa. Umma, Umma sannu. Miƙewa ta ta riƙo Taslim. Taslim, me na ji kunnuwana na jiyo min? Izuddin ya lalata ki?
Kuka Taslim ta ƙara fashewa da shi, ta kasa magana. Su Fatima ma kuka suke. "No, it's not possible," Umma ta ce tana girgiza kai. "Ban taɓa zina ba, abbanku bai taɓa zina ba. Babu ɗan yanda ɗan cikin da na haifa zai yi zina. Na sani. Say something, Taslim, before I do something stupid." Tana faɗa tana shararawa Taslim ɗin mari a lokacin. Jin taki magana ne yasa ta ci gaba da sharara mata mari ba ƙaƙƙautawa. Da gudu Fatima da Mashida suka je suka riƙo hannuwanta. "Umma, Umma, dan Allah ki yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne," Fatima ta ce. Wani wawan mari ta ɗauke Fatima da shi. "Sharrin shaiɗan? Kin san illar zina kuwa? Kin san masifar da ke tare da zina kuwa? Abban ku na wajen aiki don nemo mana abin da za mu ci. Ni ina nan ina ƙoƙarin ba ku tarbiyya, tana can tana janyo mana masifa. Do you know she is trying to tarnish the reputation of this family? Kin san duk wanda Taslim za ta aura ba zai taɓa daraja ta ba, sai ya daina ganin mutuncin mu ma gabaki ɗaya. Zai tunani da laifin mu Taslim take yi. Why? Why, Taslim? In aka ce miki zaki haka, ƙaryatawa zan yi. Wallahi in za a tara duka duniya a ce sun shaida abinda kunnuwana suke ji ba daga gare ki ba, wallahi ƙaryata shi zan yi. Ashe shiru shirun nan naki na munafurci ne? Kina tunanin zan iya yafe abin da kika yi min? Duk ƙoƙarin da nake akan ku, kin je kin zubar mana da mutunci. Taslim ɗagowa ta yi ta kalli Umma. "Umma, za ki yafe min abin da na aikata, don duk halin da na tsinci kaina ku ne sila. Umma, tun lokacin da na gama secondary school na nuna muku ina son aure ta hanyar turo muku manema na da suke sona da aure. Umma, ke da Abba kuke koransu, kuka ce wai ba yanzu za ku aurar da ni ba, sai na gama makaranta. Umma, ba wanda ya kai ni kyamatar zina. Babu ƙoƙarin da ban yi wajen tsare mutuncin kaina ba, Umma, duk da halin da na tsinci kaina. I'm a human being. I have feelings, 'cause nature na ne a jini. Umma, da kun min aure da tun lokacin, Umma, da ban faɗa tarkon Izuddin ba." Ta fashe da kuka mai cin rai. "Gaskiya ne Taslim, mu ne silar shigarki wannan halin. Da na sani kan ban iya ɓoyewa abban. Da na sani da ban ɓoye ma abbanku abun da ke faruwa ba. Da na sani da ban bi shawaran abbanku na cewa sai kin gama karatu ba. Lura da ya kamata mu yi cewar ke ba yarinya ba ce, dole abin da zai tsare ki daga faɗawa halaka shine ki je ki gidan mijinki. Taslim, mun yi kuskure gaba ɗaya saboda amanar ku Allah ya bamu." Umma ta faɗa tana ƙara fashewa da wani kuka a lokacin. "Yanzu gashi mun janyo Izuddin ya keta miki haddi, ya lalata miki rayuwa." Share hawayenta ta yi da sauri. "Taslim, hope dai Izuddin ba ƙoƙarin guduwa yake ba, don bana so abban kwai san zancen nan. Kin san ya ce Izuddin ya turo manyansa, a haɗu a rufa wa juna asiri." Jin abin da Umma ta ce ne yasa dukkaninsu fashewa da kuka kamar haɗin baki. "Shikenan, ta faru ta ƙare. Abin da nake gudu, Izuddin ya yi dumping ɗinku ko?" Gyaɗa kai Taslim ta yi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Maryam, Izuddin ya cuce mu. Taslim, ba ni numban shi in kira shi." "Haba dai Umma," Fatima ta ce, "me zaki ce masa in kika kira shi? Za ku bani namban shi ko sai kun tsaya ɓata min lokaci?" Umma ta faɗa a tsawace. "Karanto min, my friend." Karanto mata lambar Fatima ta yi, ta yi dialing ta sa a handsfree. Yana fara ringing ƙirjin Taslim ya hau bugawa. Tap, tap, tap. "Assalamu alaikum," Umma ta ce. Izuddin jin muryar babbar mace ya sa ya amsa sallamar tare da gaishe ta. Lumshe ido Taslim ta yi da ta ji muryarsa, tana jin wani irin a zuciyarta. "Izuddin ne?" "Eh, shi ne." Mahaifiyar Taslim ke magana. Gabansa ne ya faɗi ram. "Taslim, Taslim, anya ba wrong number kika kira ba? Don gaskiya ni ban san wata Taslim ba." "Ba Izuddin ba ne?" "Shi ne. Amma baka san Taslim ba?" "Hajiya, zan miki ƙarya ne? Ko mai irin sunanta ni ban taɓa ji ba." Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Lallai kan wannan shine ake kira babban magana. To, kamar yadda kuka sani dai, a nan littafin a nan za mu dakata. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One. Izuddin.